To, na'am, yake cewa wannan kenan bayan bayanin da yi a baya na irin amsoshin da ya bayar akan masu inkari akan sha'anin abin da ba su fahimta ba. Shi ne ya ce wannan kenan, ya ce wa iyaka ya akhi, shaidanka ya kai ɗan uwana daga yin inkari akan su auliyawu.
نعم، لأن المنكر عليهم ساقط وهالك في الدنيا والآخرة.
Ya ce domin duk wanda yake yin inkari ga waliyan Allah, wanda duniya ta yi musu shaida da takawa da imani, mutum ya zama shi kuma ba waɗanda zai dinga wato suka sai wa'annan, shi ne ce babu makawa mai yin haka wannan halakakke ne a duniya da lahira.
وهو في لعنة الله ومحاربته.
Yau to ai yana cikin la'anar Allah ne kuma yana yaƙi da Allah ne. Wanda yake yaƙi da na Allah masoyin shugaba alaihi salatu wassalam ai yaƙi ne da Allah. Qala Allah ta'ala, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin kitabun lahi: nan lazina yuzuna Allah wa rasulahu,
قال الله تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
ya ce duk wanda yake cutarwa ga Allah, yake cutarwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi, to wayannan Allah ya tsine musu a duniya da lahira, kuma Ubangiji wato ya tanadar musu azaba wadda take wulakanci.
قال المفسرون: أي يؤذون أولياء الله.
Ya ce malaman tafsiri suka yi magana akan wannan aya, suka ce ma'ana ayyuzuna auliya Allah, suke cutar muminai. Yawa, ta ya za ka cuci Allah? Cutar muminai, to wannan ka taba wato yaƙi kake yi da Allah. Shine kaga hadisin Tabarani wanda kullum nake kawo shi, da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aza musliman faqad azani wa man azani faqad aza Allah. Duk wanda ya cuci wani musulmi, in ji shugaba ya ce to wannan ni yayi wa, ni kuma wanda ya yi mun to faqad aza Allah, shi kuma wannan Allah ya cuta. Duk wanda ya taba shugaba to Allah ya taba. Na'am.
نعم. وروى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Imam Bukhari ya rawaita a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب.
Ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wani a cikin hadisin qudsi, duk wanda ya gaba da wani masoyi na, faqad azantu bil harbi, Allah ya ina sanar da shi cewa za mu yaƙi ni da shi. Ka san ku yaƙi da Allah ai mutum ba zai kai ba. Yawa, Allah halakar da mutum zai kawai. Na'am.
ولا يلزم أن يكون العذاب والحرب في الدنيا لقصر مدتها.
Shi kuma yaƙi da Allah baya lazimta ya zamo ita azabar da Allah zai Ubangiji zai wa azabar da Allah zai wa bawa, astaghfirullah, wato da yaƙin ba wai an lazimta ba ne wai dole sai ya zamo a nan duniya. Da ƙasar muddata, saboda duniya ya wani ɗan waje ne, bata da kima a gurin Allah. Ita duniya ba komai ba ce, Allah ba ita yake duba ba. Yawa, duk surorin ku Allah baya duba. Ƙarshen ta ma wanda ya zo yake yin wannan ka gan shi yana samun kuɗi, yana samun duniya, yana samun jama'a, yana samun alkhairai, yana samun lafiya. To shi yaƙi da Allah ba wannan ba ne. Yanzu ba ga kafirai ba, Allah ya ba su duniya, Allah ya ba su dama a cikin duniya. Wani kuma ka same shi mumini ne na Allah, ga taƙawa ga imani, sai ka same shi abin da zai ci ma rasawa yake, abin da zai dan ci ya kai bakin sa ma rasawa yake, ba dan komai ba, saboda Allah shi ba da duniya yake sakayya ba. Haka kuma hukumar Allah da yawa ba tun a nan duniya ba ne. Yawwa, inda a duniya hukumar Allah take, to da kafiri ba zai samu inda zai sa kansa ba.
لا إله إلا.
Na'am.
نعم. ولأنه تعالى لم يرضها أن تكون أهلا لعقوبة أعدائه.
Domin Ubangiji bai yarda ba cewa ita duniya ta zama guri ne domin yi wa su wanda suke a ada'un lahi, Maƙiya Allah da shugaba maƙiya addini, Allah bai yarda ta zama nan ne a nan duniya nan ne gurin yi musu hukuma ba.
فحذر من الاعتراض على السادة الأول.
Kama lam yurda ko
نعم. كما لم يردها أهلا لإثابة أحبابي.
kamar yadda bai yadda ba ubanta ita duniya ta zama wajen da zai sakawa wanda suke bayan Allah masu aiki na gari muminai. Duniya ba wajen da Allah zai saka musu ba ne. Isa sai mun dinga kula kada duniya ta zame mana ma'auni. In ka ga wani yana samun duniya yana ce to wannan shine alamar cewa eh shine mafifici. Ka ga wani kuma abin da zai ci ma ba shi da shi, a unguwarsu ma ba a damu da shi ba, to wannan duk ba shi ne ma'auni ba. Ma'auni imani da aikinka. Yawwa, imani da aikinka shi ne ma'auni. Shi ne kaga akwai sai na Umar yana faɗa, wato yana cewa, wato yana cewa ya ce wanda ya bayyana mana da wani kyakkyawan aiki, ya ce aminna wa ƙarrabnahu, sai mu amintar da shi, sai mu janyo shi zuwa jikinmu. Ko da can zuciyarsa ba ta da kyau, in dai ya bayyana mana da kyakkyawan aiki sai mu janyo shi, mu wakkala can baɗininsa zuwa ga Allah. Wanda kuma ya zo ya nuna mana wani mummunan aiki, ya nuna mana rashin aminci, ya nuna mana ɗabi'u mara kyau, ya ce wannan ba za mu yarda da shi ba. Ko da ya ce ai zuciyarsa ba haka ba ne, zuciyarsa mai kyau ce, ba za mu yarda ba. Kawai za mu hukunci ne da abin da muka gani. Muka ga imani da takawa shine ma'auni. Haka sai na Umar ya faɗa. Na'am.
فحذر من الاعتراض على السادة الأولياء.
To ya ce to ka kiyaye daga yin itiradi, yin inkari ko gabujira akan shugabanni auliya, wannan hadari ne. Ko hadisin da Ubangiji yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Yawwa, mumin mai taƙawa ya zama shine abin yaƙin ka, wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Shi sa wato na'am, to mu je.
وإذا رأيت من كلامهم ما ظاهره مخالفة للشريعة فحمله على 70 محملا.
To kaga inda yake so ki kaga ya ce ko da ka gani a littattafan auliyawu abin da yake nuna ma a zahirinsa za ka ga uwa sabawa ne ya kauce wa shari'a, ya ce to kai masa mahamali, kai masa fassara kamar zuwa kamar 70. Wannan zancen kaga Imamu Suyuti ma ya faɗa, ka zancen Imamu Suyuti ne. In ka ga wani bawan Allah, wani waliyin Allah, wani malami ya rubuta wani abu, amma sai kaga kamar a kai tunanin ka ga uwa sabawa ne, to kai masa fassara, kai masa fassara kamar 70 tukunna. Kuma wannan kaga ba aiki ba ne da kowa da kowa. Shi sa da maganar nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa idan kun ga na faɗa abu, ku auna abin nan da mizani na shari'a, ku auna shi da awo na shari'a. Duk abin da na gaya muku, in ji Maulana Shehu Tijjani, ku auna shi da awo na shari'a. Idan kun ga ya dace to ku yi aiki da shi. In kun ga ya saba wa shari'a, shi ce ku ajiye shi, ku yi aiki da shi. Ba ma ni na ba shi ne faɗa ba, ku ajiye shi. To auna abu da mizani na shari'a ba aikin kowa da kowa ba ne. Ba kawai kana teburin mai shayi a zaune ko kana ta danne dannen wayarka ka ce za ga wata magana ka ce za ka auna ta da mizani na shari'a ba. Duk akwai ƙa'idoji wanda malamai suka ajiye gurin auna abu da mizani na shari'a. Sannan kuma aiki ne na malamai, aiki ne na malamai. In an ce malamai, wanda malamai suka ce wa malami, suka ce ai malam wane malami ne, ba malamin da jahilai gama gari suka ce malami ba ne. Ka san da bambanci. Yawwa, akwai bambanci da wanda za ga gama garin mutane, amma mutane ce ai wane malami ne, a ai wane da gani malami ne. Wannan ba ibra ba ne. Malami wanda malamai suka ce wane malami ne, to shine malami. Amma dan gama gari mutane su mutane daga an ji kana ta larabci ko kana ta zubo hadisai ko kana ta kira'a, sai a ce wane malami ne. Dan ku akwai abubuwa da yawa akan malanta. Yawa, to sai wanda ka ji malami ya ce ai wani malami ne, To irin wa malamai suka mai shaida da cewa malami ne, su ma sun amsa sunan malaman. To irin wannan malaman ake magana. Na'am.
نعم. واعلم أن له وجها لم تصل إدراك كنهه.
Na'am. Yace baka sani ba ne, abin da ka gani yana da wata fuska wadda kai baka sadiki zuwa riskar haƙiƙan abin da shi wannan ya faɗa ba ne.
فإنهم أولى باتباع الشريعة منك.
Su suka fi ka cancanta da bin shari'a da kai. Yanzu wayannan shugabannin namu, wallahi ba za ka samu wanda suka fi su bin tsananin shari'a ba, irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, da wanda suka biyo bayan su, ko kuma mu biyo nan ƙasar tamu, irin Shehu Dan Fodiyo, irin Shehu Abdullahi na Gwandu, miyo ƙasa ƙasa, irin shehunan nan ma namu na nan garin, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Sani Kafin, irin su Shehu Man Tijjani, irin su Shehu Salga da sauransu. Wa'annan a zamanin su ba wanda a duniya ke musu shaida da ilimi da takawa. Duniya malamai sun musu shaida da ilimi da takawa. Shi yasa wani kuma ɗan yau ya zo ya ce zai rushe abin da suke kansa, a shi ma dai ya san kawai wasa yake yi. Yawwa, a ce ba su ga abu ba, kai kuma yanzu kana ɗan yau kana cikin halin gabala, kai ne za ka gano ka zo ka kai musu inkari, a ba. Yawwa, wanda ba irin aikin da ba su yi ba a cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba inda kaiwa da kawowa ba su yi ba a cikin sha'anin tafsiri, duk sun yi. Yawwa, to kaga mutum ya zo ya ce zai musu inkari, to kaga mutum akwai rashin sani. Yasa kaga shi Abdul Karim Jili, wannan babban kuduwan nan, kaga a cikin littafin sa Al-Insan Al-Kamil, in ka duba a cikin muqaddama ne a farkon littafin yake cewa idan ka duba wannan littafin ka ga wani abu wanda baka fahimta ba, ya ce to ka ban min abina, ni na san me na rubuta. Kwakwalwarka ce bata zo wajen baka, ban min abina. Yawa, to shine gaskiya. Na'am. Yawa, in kuma wani ya kawo abu wanda daga cikin malamai ko kuduwa ko ya kawo wani ijtihadin sa, ba a ce dole sai ka yadda ba.
نعم.
In ma baka yadda ba, to ka bar abin a kai kan kanka. Shine insafi, shine adalci. Sai ka bar, tunda baka yadda ba to ka bar abin. Yawwa, kamar ɗariƙa ce, ba inda aka ce ɗariƙun sufayen nan dole dole sai ka bi su. Kaga tun daga nan ma an tushe ƙofar inkari. Ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko sauran ɗurku na auliya, ba wanda ya ce dole dole sai ka bi. Kamar ahal mazahibi ne. Yawwa, kace ni ba zan ba mazhaban wane ba, wane zan bi, ba wanda zai ce ma ka shikenan daga yin haka ka zama dan bid'a ko ka zama mara kirki. Haka su ma wayannan ɗariƙu, ko kuma a cikin ƙurra'u kace ni ba zan yi karatu da Warshi ba, ni wallahi Hafsu zan yi. Amma kuma baka yi saka soke ta kace ita ma ba wato ba ƙira'a ce mutawatira daga shugaba ba, ba inda za ka, amma tun da ba za ka yi ba, to wasu ita suka ga dama za su, to kai hafsin da ka iya, ko kuma a ni ba zan Hafsu ba, Warshi zan, dan ka ce ba ka ba wanda zai ce ma dole ba za ka yi ba. To haka ita ma dariƙa take, ba dole ba ce. To wanda ya ga shi ya ji ya gani zai yi, to sai ka ƙyale shi, ya ga gaskiya ne. Yawwa, abin da ya duba da malamansa suka gaya masa gaskiya ne. Yawwa, to sai ka ƙyale, tun da kai ba za ka yi ba sai ka ƙyale shi. Lakum dinukum waliya din. Na'am.
وكيف يخالفونها مع أنها هي التي أوصلتهم إلى ما وصلوا إليه من المقامات الشريفة؟
To ta yaya za su saba wa shari'a bacin shari'a ta sadar da su zuwa abin da suka sadi zuwa gare shi min al-maqamati sharifa, daga maqami wanda suke maqamai madaukaka da asraru wanda suke al-munifa masu daraja.
والأسرار المنيفة. وقد قيل لهم أهل الله مسمومة فمن يعادهم سريع الأدب.
An faɗa. Na'am. Luhum ahlillahi masmumatun. Yace cin naman ahlillahi, mutanen kiki ka dinga cin naman su, to wannan kamar guba ce. Yawwa, Faman yu'adihim, duk wanda yake gaba da su, to wannan mai sauran halaka ne. Yawwa, a ce kai baka da yaƙi sai musulmi, sai bayan Allah su ne abin yaƙin ka, a to wannan mutum yana cikin tashin hankali. Yawa, to alhamdulillah.
نعم.